Ni ba na ganin magidancin da zai fito ya rantse ya ce zallan salarin shi ne yake tafiyar da gidansa. Wallahi wani ikon Allah ne kawai. Kaga kana tafiyar da gidanka, kuma ga 'yan uwanka, kuma ga iyaye kana taimaka musu. Mutum sai ya yi mamaki ya ake yake tsallake har ana ci ana sha. Wala tadri nafsun ma za taksibu gadan. Babu wanda ya san irin arzikinsa da zai samu gobe. Wani sai albarkacin iyalan ma da kai din, in wani ya sani ya ce, "Malam, zo ka ɗau wannan ka kai ma iyalinka." Amma kai kaɗai a shago.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu rana ta 23 1447, wanda ta yi daidai da 12 ga watan uku na shekarar miladiya 2026. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala muna nan dai a Suratul Ankabut, suran wato gizo-gizo. Za mu tashi a aya ta 10 daidai ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم. أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟ وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Na'am, waɗannan ayoyi masu albarka, Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana mana sifofin munafukai wanda suke tsakanin al'umman musulmi, masu bayyana musulunci a zahiri amma suna ɓoye kafurci a zuciyansu. Allah ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yaqulu amanna billahi, akwai wanda yake cewa ya yi imani da Allah, ya yi imani da Allah, yana bauta wa Allah, shi musulmi ne, dukkan ayyukansa yana yi dai irin na musulunci. Amma fa'iza udhiya fillahi, idan aka ya samu jarabawa ta dalilin musuluncin nan, aka cutar da shi, aka azabtar da shi a ta dalilin musuluncin nan, Ja'ala fitnatan nasi, sai ya sanya wannan fitinan da mutane suka fitine shi da shi, ko jarabawan da ya gamu da ita ta dalilin mutane, sai ya mai da ita ka azabillahi, tamkar azaban Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana, da za a kama shi a azabtar da shi akan musuluncin nan, ya yi wa'azi a wani gu misali, an dake shi ko an cutar da shi ko an ɗaure shi, to sai ya riƙa raki, ya riƙa raki da wannan abin da aka masa. Nan ma na je wa'azi aka mun kaza, nan ma na yi kaza kaza, yana ta raki kamar mutane ne suka ɗora mai wa'azi. Sai ya sanya wannan 'yar azabar ko wannan jarabawa ko ibtila'i da ya gamu da shi ɗin, sai ya riƙa kambama shi ka azabillah, sai ka ce a wutan jahannama aka sanya shi. Alhalin wutan jahannama ta fi wannan, kamun Allah ya fi wannan. To haka za ka ga yana ta wani abu na raki, yana ta da ni wannan wa'azi ma ba zan ma sake fita ba, nan aka mun kaza, nan na yi kaza, ba ma abin da aka bani, mutane ma sun ƙi su taimaka mun, mutane sun ƙi su bani taimako, nan kaza, nan kaza ma, na yi accident wajen wa'azi, mutane suka ƙi kula ni, ni kaɗai na nemo kuɗi na yi jinya, na yi kaza, na yi kaza. Sai ka ja yana alfahari, yana so ya ɗora ma mutane laifi akan abin da Allah ne ya sa shi ya yi shi. Sai ka ga wallahi tallahi ni Kiristoci ne ma suka taimaka mun da na shiga wahala a wannan jinyan da na yi a wajen wa'azi, akwai musulmin da ya kula ne kaza, Kiristoci ne suka ɗauke ni suka je suka jinyace ni kyauta kaza kaza, saboda haka ni ma musulunci mana bari na yi ma kaza kaza. Ya kaga ya koma coci, ya koma coci. Wannan yar jarrabawan da Allah ya jarrabe shi akan musulunci. Shi yasa a farkon sura Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna zato kawai don kayi imani da Allah, kana sallah, kana zakka, kana azumi, kana zuwa umra, shikenan kana zaton Allah ba zai dora maka jarabawa ba. Haka kawai kake so ka rayu babu wata jaraba don kayi imani? Sahabai ba su fi ka imani ba, wace irin rayuwa suka yi? Annaba ba su fi ka imani ba, wace irin rayuwa suka yi? Tabi'ai ba su fi ka imani ba, wani irin rayuwa suka yi? Rayuwan kunci. Hatta ya kula rasulu alladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah yakan jarrabi manzanni da mabiyansu har su ɗebe tsammani ma daga nasaran Allah, su ce yaushe ne nasarar Allah? Ala inna nasarallahi qarib. Allah yana musu albishir, nasaran Allah tana kusa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Tunda Allah ya ce zai jarrabe ka kan sai ka yi haƙuri ai. To ballantana in kai malami ne mai da'awa, mai taimaka musulunci, ai kai aka fi targeting domin ka bari musulunci ya samu matsala ta ɓangaren nan. To wala in asabahu khairun, wala in ja'ahu nasrun ko? Idan wata nasara ta zo masa min rabbika, daga Ubangijinka, la yaqulunna, sai ka ji suna ce inna kunna ma'akum, ai muna tare da ku. Wato idan yaƙi ya zo suka tafi yaƙi tare da musulmi, aka ci nasara akan musulmi, misali aka ji mai ciwo aka sare shi, sai ya riƙa raki. Amma idan su ne suka ci nasara, musulmai ne suka ci nasara, idan musulmai ne suka ci nasara, sai ka ji la yaqulunna, he su zo kuma wajen raba ganima, sai su ce inna kunna ma'akum, ai muna tare da ku a imani, muna tare da ku a musulunci, muna tare da ku a kaza kaza, mu ma a bamu namu rabon, a bamu namu kasan. Awalaysa Allahu, ashe Allah ba shi ba ne kadai bi a'lama, mafi sanin bima fi suduril alamin, abinda yake cikin kirazan mutane bayinsa? Ai Allah ya fi kowa sanin abinda ke cikin zukatan mutane. Wanda yake ɓoye imani ya bayyana kafirci, ai Allah ya san shi, shine munafiki. Wanda kuma cikin zuciyan shi imani ne, wajen shi ma imani ne, Allah ya fi sani. Qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu yuhasibkum bihi Allah, ya'lamuhu Allah. In tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ai Allah ya san abinda kowa ke ɓoyewa ke zukatan mutane, Allah ya fi sani. Shi yasa a cikin Suratul Hajj yace, Allah maɗaukakin sarki yace a wannan suran, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabahu sharrun wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin.
A cikin mutane akwai masu shiga musuluncin nan, amma za ka ga suna masa hawan feda, suna yi wa musulunci nan hawan feda. Hawan feda shine idan mutum zai hau keke, kaga ai zai sa kafan shi ɗaya a feda, ɗaya a ƙasa, yayi ta gara keken, yayi ta gara keken. Idan keken ya tafi straight, sai ya ɗauki ɗaya kafar, sai ya ɗora, ya zauna ya gara keke. Idan kuma ya ga keken ya ne, dama bai ɗora kafan ba. To waɗansu suna tafiya a gefe-gefe. Idan suka ga musuluncin akwai moriya, ana samu, to shi kenan sai su zauna cikin musuluncin su natsu. Idan suka ga kuma musuluncin ba wa samu, ya shiga ne don ya yi kuɗi, ko ya shiga ne don ya yi kaza, ko don ya samu wani abu na biyan buƙata, in ya ga babu shi, inqalaba ala wajhi, sai ya juya baya ya bar musulunci. Allah maɗau inqalaba ala wajhi, sai Allah ce khasirar duniya wal akhirah, lalle wannan yayi asaran duniya da lahiransa, zalika huwal khusranul mubin. Sune Allah ya ce a cikin suratul Nisa, alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allahi qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min al mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati wa lan yaj'ala Allahu lil kafirina ala al kafiri wa lan yaj'ala Allahu lil kafirina ala al mu'minina sabila wa inna minkum laman la yubatti'anna fa in asabakum fadlun min Allahi qalu alam nakum ma'akum fa in kana lil kafirina nasibun qalu wa in kana lil kafirina nasibun wa inna minhum laman la yubatti'anna fa in asabatkum musibatun qalu wa in asabatkum musibatun qalu alam nakum la wa in asabatkum fitnatun qalu a'a wa inna minkum laman la yubatti'anna fa in asabakum fadlun min Allahi qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina wa in asabatkum fitnatun la yaqulunna ka'an lam takun bainakum wa bainahum mawaddatu ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Munafiki kullum idan aka je yaƙi sai ya tsaya tsakiya. Idan ya ji musulmai za su ci nasara kashi 90, to sai ya sauri ya shiga musulman don a raba ganima da shi. Idan kuma ya ji za an ci nasara akan musulmai kashi 90 za a ci nasara akan musulmai, sai ka ga ya zame ya fita. Amma idan musulmai suka ci nasara sai ya kunno kai ya zo ya ce ai muna tare da ku. Haka, haka munafiki yake. Sai kaga ya fita ta nan, ya fita ta dama. Annifaku shine rami mai ƙofa biyu, rami mai ƙofa biyu. Idan ka bi dabba za ka kama ta, ta shiga ta nan rami, kai kana ta tono, kana ta tono, kana sai ka ɗauka tana ciki, ashe ta fita ta wata ƙofa a can. To haka munafukai suke, zilliya ne da su. Komai sai sun tsaya sun karanta shi, sun yi studying ɗin shi. In za a samu rinjaye akan musulmi, sai su put su fita daga musuluncin, sai ka same su cikin sahun kafirai. Saboda duk abin da za a samu a raba da kafiran suna ciki don an gan su tare da su. Idan kuma suka ga musulmai ne za su yi rinjaye, sai su put, sai su fita daga kafiran, sai su shigo musulmi, a gansu a sahun musulmi, saboda a raba abin da za a raba na ganima tare da su. To shine Allah yake cewa awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin? Ashe ba Allah ba ne kadai mafi sanin abin da ke cikin zukatan bayinsa? Wala ya'lamanna Allahu, Allah yana haka ne domin ya bayyana allazina amanu, masu imanin gaskiya, wala ya'lamanna almunafiqin, yana haka ne domin ya bayyana munafukai ƙarara. Malamai suna cewa za ka ga idan ana zuwa yaƙi, wata rana sai ka ga kafirai sun samu rinjaye akan musulmai, an kashe musulmai, an ji musu, an samu rinjaye a kansu, har kuma ku ɗebe tsammani. To wata rana in aka je kuma sai ka ga musulmai sun samu rinjaye akan kafirai. To malamai suna cewa da kullum musulmai ne suke samun rinjaye in an je yaƙi, kullum su ne, to da munafukai sun samu wajen da za su tattara su zauna a cikin musulmai. Da kuma kafirai ne kullum suke samun rinjayen, to da ba za a samu munafiki a cikin musulunci ba. Amma yau idan aka je, in musulmai aka samu rinjaye a cikin musulmai, aka samu rinjaye, aka samu rinjaye, aka galabi musulmai, to sai ka ga kafirai sun bayyana. To.
To wannan yaƙin sai ya tankaɗe maka munafukai, ya tankaɗe su, ya rairaye su, sai Allah ya nuna maka su ƙarara. Da hai su ga kamar sun ga downfall ɗinku gaba ɗaya, sai ka ga mutum ƙarara ya fito yana muku shaguɓe, wanda da kuke tare da shi ba kwa expecting cewa munafiki ne. Randa kuma aka musulmai suka samu nasara akan kafiran, to sai ka ga sun ɗan shigo cikin musulmai, sun kunno kai, kar idan aka zo fa a haɗa da su nan gaba. To haka suke, su kullum tsaka-tsaki suke tsayawa. Wa qala alladhina kafaru, zaka ji kafirai irin manya-manyan kafiran nan masu kuɗi, masu matsayi a gwamnati, sai ka ji suna lallaɓan musulmai, suna lallaɓan musulmai. A me problem ɗinka ne? Ce ranka daɗe, bani da aiki ne, kaza kaza. Ka bi addinin mu kawai, ka bi addinin mu, za mu taimaka maka, za mu baka aiki, za mu baka kaza, za mu baka kaza. In karatu kake so, za mu yi financing ɗinka, mu ɗauki nauyinka har ƙasan waje ka yi karatu. He ka ga manya-manyan kafirai suna zawarcin imanin waɗansu musulmai, suna zawarcin imaninsu. Ai kana cikin wahala, muna fa'a an kore ni a gidan haya, muna nemi taimako ban samu ba, ai kaza kaza. Ya ce to ka amsa Almasihu mana, ka karɓi saƙon Almasihu, za ka ga buɗi, za ka ga kaza, za ka ga kaza, za ka ga kaza. Sai ka ga musulmi ya sai da imanin shi, ya bar musulunci na akan kuɗi ‘yan kaɗan ya bi su. Shine wa qala alladhina kafaru, sai ka ji manya-manyan kafirai suna zawarcin lilladhina amanu, mumunai, suna sayan imaninsu. Haka ji suna ce musu ittabi'u sabilana, ku bi addinin mu mana, ku bi tafarkin mu mana, ku amsa kiran Yesu mana. Wal nahmil khatayakum, in ma gobe kiyaman ma akwai matsala, za su ce mu za mu ɗauke muku nauyi yanda muka ɗauke muku a duniya. Allah ce ƙarya suke, wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Wallahi babu wani wanda zai iya ɗaukan nauyin wani a gobe kiyama. Ƙarya suke, ba za su iya ɗaukan nauyinsu ba. Wai su ɗauki nauyinsu ma in jahannama za su shiga, su za su tsaya musu, ba za su shiga wutan jahannama ba yanda suka tsaya musu a nan duniya. Allah ya ce ƙarya ne, babu wanda yake ɗaukan nauyin wani gobe kiyama ya ce ya hana shi shiga wuta, inda ya cancanta ya shiga wutan ne. Inda ya mutu yana kafiri ko mushriki, wallahi babu wanda isa ya hana shi shiga wutan jahannama. Innahum lakazibun, Allah ce wallahi maƙaryata ne kawai, ƙarya suke yi, in ji Allah. Wala yahmilunna, su waɗannan masu ziga mumunai, masu sayan imaninsu, masu ziga ka ka kafurce, wala yahmilunna athqalahum, su kafiran su karan kansu masu wannan aikin za su ɗauki nauyin zunubansu na kafurci, ɗaya kenan. Wa athqalan ma athqalihim, da zunuban adadin waɗanda suka ɓatar. Idan wani kafiri ya ɓatar da musulmai ko ya hana mutane 100 shiga musulunci su gane tafarki, ya yaudare su ya hana su, to bayan shi nashi kafurcin, laifin kafurcin ya yi dakon shi, to zai dakon adadin kafirai 100n nan da ya hana su shiga musulunci. Zai ɗauki nauyin zunubansu na kafurcin nan ba tare da ya rage su daga nasu zunuban ba. Shine wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Sannan wala yus'alunna, wallahi kuma za a tambaye su, za a tsaye da su gaban Allah gobe kiyama, amma kanu yaftarun, game da ƙararrayin da suke da ƙirƙire-ƙirƙiren da suke yi, Allah zai tsaye da su a gabansa ranar tashin kiyama ya tambaye su. Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إن تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Na'am, Allah yana kissanta mana kissan annabawa, ya faro daga annabawan farko, annabin farko cikin annaba shine Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ce walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Ya je musu da saƙon tauhidi, su bar shirka da Allah da haɗa Allah da wani da bauta ma gumaka da suke yi. Annabi Nuhu falabitha fihim, ya zauna a tsakanin mutanensa na tsawon alfa sanatin, shekara 1000, illa 50 aman, ba shekara 50. Shekara nawa kenan? 950 ya zauna cikin mutanensa, kullum yana kiransu zuwa ga tauhidi da bauta wa Allah da kaɗaita Allah. Kullum yana musu wa'azi su rabu da gumaka. Fa akhazahum tufanu, daga ƙarshe dai suka ƙi, sai Allah ya wato azabtar da su, ya halakar da su da ruwan tufan. Wa hum zalimuna, suna kafirai mushrikai. Zalimuna a nan wato suka mutu suna mushrikai. Wal kafiruna humuz zalimun, ko kuma inna shirka la zulmun azim. Wallazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wato haka suka mutu suka je wa Allah a mushrikai masu bauta wa gumaka. Shekara 900, 950 ana cewa ku bari, ku bari, ku bari, ku bari, ku bari. Amma ina, innaka la tusmi'ul mauta, ba ka jiyar da matattu. Wala tusmi'u summa du'a idza ma yunzarun, ba ka jiyar da kurma kira. Duk lokacin da zaka mai wa'azi baya jinka. Haka kafirin da Allah bai nufe shi da shiriya yake ba. Da ruwan tufanan na ya zo ya halakar da su, su kuma Annabi Nuhu da waɗanda suka yi imani da shi ko iyalan gidansa, fa'anjainahu, sai muka tseratar da shi, muka kuɓutar da shi daga wannan halakarwan. Wa ashabas safinati, da duk wanda suka shiga wannan jirgin ruwan na Annabi Nuhu, to su ne wanda suka tsira. Waja'alnaha ayatan lil alamin, muka sanya wannan halakar da su da aka yi a ruwan tufana ɗin nan da tseratar da Annabi Nuhu da mutanensa, muka sanya shi ya zamanto aya, abun wa'azi, abun la'akari, lil alamin, ga dukkan duniya, ga dukkan duniya, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai wa kuma? Allah ya ce wa Ibrahima, haka nan ma mun aika Annabi Ibrahima, mun ba shi manzanci da annabci, muka tura shi zuwa ga mutanensa. Ga saƙon da ya je wa mutanensa da shi. Idh qala liqaumihi, yayin da ya je wajen mutanensa sai ya faɗa musu, u'budullaha, ku bauta wa Allah shi kaɗai, wattaquhu, ku tsorace shi ta hanyar aikata abin da ya yi umarni a yi da nisantan abin da ya hana. Ku daina bauta wa gumakan nan, ku daina biye wa gumaka. Zalikum, watsi da gumakan nan da riƙe Allah shine khairul lakum, yafi muku alkhairi a rayuwanku ta duniya, yafi muku alkhairi a rayuwanku ta gobe kiyama. Amma fa in kuntum ta'lamun, in kuna da ilimi, kuna da sani. In mutum bai da ilimi ba zai iya bambance tsakanin shirka da tauhidi ba. Amma in kuna da hankali, kuna da tunani, to lalle lalle ku guji gumaka, ku guji haɗa Allah da wani, ku riƙe Allah shi kaɗai, Shine alkhairin ku a nan duniya, shi ya fi muku alkhairi a gobe kiyama. Inna ma ta'buduna, abubuwan da kuke bauta wannan fa ba komai ba ne, min dunillahi, koma bayan Allah, authanan, gumaka ne kawai. Wa takhluquna ifkan, ku kuma ku kuka sassaƙe su, kuka gina su, kuka abin nan sassaƙe bishiya, kuka ɗebo laka, kuka mulmula su, kuka mai da su ababen bautanku, saboda ifkan, ƙarya ne, kun san ba su da amfani, ƙarya ne, kun san ba sa magana, ƙarya ne, kun san ba za su iya amfanan ku ba, domin ku kuka sassaƙa su da kanku, kuka mulmula su, kuka fidda musu ido da hannaye, kuka ajiye su, ba su taɓa amsa kiranku ba, ba su taɓa taimaka muku ba, kuma kun san ƙarya kuke bi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina ta'buduna min dunillah, waɗannan gumakan naku da kuke bautawa koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan, ba su taɓa azurta ku da wani abu ba, sisi ba su taɓa baku ba, abinci ba su taɓa baku ba, lafiya ba su taɓa baku ita ba, ruwan sama ba su taɓa saukar muku ba, kai ba su taɓa wani ya taso muku zai cuce ku su fito su kare ku ba. To saboda haka, fabtagu inda Allahin rizqa, ku yi watsi da waɗannan, ku riƙe Allah mahaliccin sammai da ƙasai, shine kaɗai zai azurta ku. Ku nemi arzikinku a wajen Allah. Wa abuduhu, ku bauta masa shi kaɗai, washkuru lahu, ku riƙa gode wa ni'imomin Allah. Ilaihi turja'un, saboda in kun mutu fa gare shi za ku koma. Allah zai mai da ku gare shi, ya yi muku hisabi, ku ba da sakamako da account ɗin abin da kuka aikata a nan duniya. Wa in tukazzibu, idan kuma mabiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mushirkan zamanin Annabi, in kuma kuka ce za ku ƙaryata annabinku Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ba ku ba ne farau ai, faqad kazzaba umamun min qablikum, ai akwai al'ummomi da suka gabace ku, su ma sun ƙaryata manzanninsu da aka tura musu. So kuma don kun ƙaryata Annabi Muhammadu ba abun mamaki ba ne. Wa ma alar rasuli illa balagul mubin, shi annabi manzo ba wani abu a wuyan shi face isar da saƙon Allah, ya yi bayani dalla-dalla, ya isar da saƙo gamsasshe, ya yi wa'azi. Shi ba mai tilasta ma wani ba ne ya yi imani, nashi ya isar da saƙon Allah kawai. In ya yi haka ya gama nashi saƙon. Na'am.
أولم يروا كيف يبدئ الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wai me yasa kafiran nan suka kafe, suka tirje, suka ƙi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su suna ganin babu kiyama, Allah ba zai iya tada matacce ba, wanda ya mutu ya mutu kawai, babu wata rayuwa bayan mutuwa sam. A idza kunna idhaman nakhira tilka idhan karratun khasira, a idza kunna idhaman wa turaban a inna lamab'uthun. An suka mutu suka rugurguje suka zamanto ƙasa, babu wani tashi. Su jan su kenan, inda suke ja da manzon Allah kenan, suka ƙi yin imani da shi. To shine Allah ya ce awalam yarau, su ba za su zo su yi tunani, su yi duba duba na basira, kaifa yubdi'u Allahul khalqa, Ya Allah ya fari halittan a da? Ai da babu ita halittan kwata-kwata, ba a zancen ɗan adam ma a duniya, amma Allah ya samar da ɗan adam ɗin. To yanzu ya samar da shi, wai mutuwa yayi kawai ga gangan jikin shi, a mai da ran ne, wai nan ne ake ja Allah ba zai iya ba. Amma an yadda Allah shi ya samar da halitta ɗin, a da babu ita ya samar da ita. Wai yanzu kuma ta mutu ne, a mai da ran ne wai suke ja Allah ba zai iya ba. Allah ya ce to samar da abu a lokacin da babu shi na samar da shi, da yanzu ga gangan jikin shi ran ne kawai ya fita in dawo da ran, da wanne ne zai fi wahala? Logically, a hankalce, da wanne ne zai fi wahala? Samar da abu babu shi. Eh? Da babu mota kwata-kwata, Bature ya samar da ita. Wai yanzu ga body fa, wai injin din ne yayi knocking, injin din ne ya mutu, wai yanzu yayi injin din ya sa mata ta tashi ne, wai nan ake ja ba zai iya ba. Amma an yadda ya samar da motan da farko da kujerunta da injin ɗinta, an yadda wannan ya samar da ita. Wai yanzu injin ɗin ne ya mutu, kawai a kawo sabo a makala ta tashi, wai shine ake ja, shine ake ja da annabi ɗin. To shine Allah ce ba su ga ba, ba sa tunani ne wanda ya samar da abu da babu shi ya samar da shi, summa yu'iduhu, yanzu ta da shi ne ya mai da shi bayan mutuwa ne zai gagari Allah? Ai inna zalika ala Allah yasir. A hankalce ai da wannan ne mai yafi ma Allah sauƙi. Ko da yake Allah babu wani abin da yake masa menene wahala, amma a hankalinmu da tunaninmu na ɗan adam, inda mu za mu yi wannan aikin, aika bai da ka tada abu bayan ya mutu shine yafi sauƙi akan samar da shi babu shi. Ko ba haka? Yanzu ga refinery nan, ga Gaskiya Textile a nan. Samar a zo a gyara shi a tada shi, ai ba zai kai samar da shi da babu shi din ba wahala. Wannan da ya fi sauƙi, a kama kanikai, injiniyoyi su tada shi, ai shi ya fi sauƙi, shi ya fi sauƙi. To wai nan ne suke ja da Allah. Allah ya ce musu, kul, ka faɗa musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, siru fil ardi, da Allah su yi yawo a duniyan nan, fanzuru kaifa ba da al khalqa, su ga yanda Allah ya fara halitta, su je su yi research, su je su yi abun su yi bincike a doron ƙasa, su ga yanda Allah ya fari halitta. Thumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah, sannan kuma Allah zai tada wannan halittan bayan ta mutu, halitta ta biyu kenan. Halitta ta farko shine aka samar da kai baka nan. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkuran. Ai wani zamani ya zo wa dan adam da baka nan kwata kwata in existence, yanzu kuma an same ka, ga karan ran kawai aka zare, ga gangan jikinka kaman bacci kawai kake yi. A mai da ran ne zai gagari Allah subhanahu ta'ala? Thumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah, Allah zai ƙara ta da ɗan adam halitta ta biyu, ita ce ta ranar tashin kiyaman da babu wata mutuwa kuma. Mutuwa ita ce a rayu a duniya. In aka yi mutuwan farko a duniya, in Allah ya tada halittansa back to life, to lokacin babu mutuwa. Ɗan aljanna in ya shiga aljanna, to babu mutuwa a cikin aljanna. Ɗan wutan ma in ya shiga wuta, babu mutuwa a cikin wutan. Haka za a rayu abadan abadan, babu mutuwa sau biyu ga ɗan adam, babu ita. Inna Allah, shi Allah fa, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne a bisa dukkan komai. To yu'adhibu man yasha'u, Allah shi zai azabtar da wanda ya so. Wane ne wanda ya so kenan? Shine wanda ya ƙi yayi imani da Allah ɗin, ya yadda cewa Allah zai tada matacce bayan mutuwa. Wanda ya mutu yana kafurci, wanda ya mutu da wannan aƙidar, wanda ya mutu yana shirka, to wannan su ne waɗanda Allah zai azabtar da su a gobe kiyama, shine su tafi wutan jahannama. Wa yarhamu, Allah zai rahamarsa ta hanyar shigar da su aljanna, man ya sha'u, waɗanda ya so. Su waɗanne ne wanda Allah ya so? Su ne waɗanda suka zaɓi Allah, suka yi imani da Allah, suka kaɗaita Allah, suka mutu suna mumunai masu biyayya da ɗa'a da kaɗaita Allah da bin saƙon manzon Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan za su gamu da rahamar Allah, ita ce aljanna.
Wa ilaihi tuqlabun, kuma kowa ga Allah zai koma. Kowa yayi abin da ya ga dama. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama yayi imani inji Allah. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafurce. Ga dai Alqur'ani na saukar muku, ga Manzo Muhammad kullu yana muku wa'azi, an isar da saƙo lungu-lungu. Wanda ya ga dama ittakhadha ila rabbihi sabilan, ya riki hanya ta farkin tsira zuwa ga Allah. Wanda ya ga dama kuma ya janye in ji Allah. Amma lallai kam wanda ya yi mai kyau zai ga mai kyau, wanda ya yi mummuna zai ga sakamakon mummuna in ji Allah. Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Wallahi Allah ya ce ba za ku taɓa gagara ta ba, sawa'un a doron ƙasa kuke rayuwa ko a ƙarƙashinta, wala fi sama'i ko a cikin sammai, babu wata halitta ta da za ta gagare ni in ji Allah, ko ta ɓuyan mun. Kowa na san inda yake, kuma kowa ina da iko a kansa. Duk halittun da suke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai, wallahi babu wanda zai gagare ni in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma lakum min dunillahi min waliyin wala nasirin. Kuma wallahi ran da Allah zai kama ku, ba ku da wani masoyin da zai ƙwace ku daga hannuna, wala nasirin, ba ku da wani mai taimaka muku da zai hana ku shiga wutan jahannaman nan, babu shi in ji Allah kawai. Duk wanda ya ce zai hana ka shiga wuta, matukan ka ƙi mun biyayya, Allah ce yaudaran ka yake kawai. Ka riƙe Allah shi kaɗai kawai. Faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Wanda ya kafircewa duk wani tsari na ɗagutu, na shaiɗan, na iblis, ya yi imani da Allah, ya riƙi Allah shi kaɗai, to babu shakka ya yi riƙo da igiya mai ƙarfi wanda ba ta tsinkewa. Daga nan duniya igiyar nan za ta jona ka zuwa ga Allah, shine musulunci da Alƙur'ani. Wallazina kafaru.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي، أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب عليم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wallazina kafaru bi ayatillah, kun ga waɗanda suka kafurce wa ayoyin Allah, suka ƙi yin imani da Allah, suka zaɓi bauta ma gumaka da kuma kafurci, suka yi wa Allah, wato suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tawaye. Sannan wa liqa'ihi, suka musanta gamuwa da Allah, cewa ba za a yi alkiyama ba, babu wani hisabi, babu wani gamuwa da Allah, babu wani tashi bayan an mutu, babu wata rayuwa makamanciyar haka. Allah ce ula'ika ya isu min rahmati, waɗannan su ɗebe ma tsammani gaba ɗaya daga rahamata, in ji Allah. Duk wanda ya mutu yana kafirci ko yana shirka, Allah ya ce ya ɗebe rahama ma kawai daga, ya ɗebe tsammani daga rahamata, ba shi ba rahamata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ula'ika lahum azabun alim, kuma waɗannan ina tabbatar muku suna da wata azaba mai raɗaɗi.
Wannan sakamakon wanda ya mutu yana mai ƙaryata Allah, yana mai ƙaryata ayoyin Allah, yana mai ƙaryata tashin kiyama, ce ba za a tashi ba, babu hisabi, babu rayuwa bayan mutuwa. Allah ce to waɗannan su ɗebe tsammani kawai daga rahamata, kar su sa hope. Matukan ka je wa Allah a wannan yanayin, a wannan aƙidan, a haka ka mutu ka je kiyama, to Allah ya ce wallahi wallahi ka ɗebe tsammani kawai daga rahamar Allah. Sannan kuma za ka gamu da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. Wannan shine wa'azin da Annabi Ibrahim ya yi ta yi wa mutanensa, ya yi ta buga musu misalai, ya yi ta buga musu misalai. Bari mu ji yadda suka yi responding, ga irin amsan da suka ba wa Annabi Ibrahim. Fama kana jawaba qaumihi, wato babu wata amsa da ta fito daga bakin waɗannan mutanen, mutanen Annabi Ibrahim, ta alheri. Babu wata kalma da ta fito ta alheri, illa an ƙalu, sai dai kawai da buɗan bakinsu suka ce uqtuluhu, ku kashe shi kawai, a kashe wannan Annabi Ibrahim ne, a kashe shi, aw harriquhu, ko kuma a haɗa wuta, a haɗa wuta ta ruru, a jefa shi a ciki, a ƙona shi ƙurmus. Ina fata an gane ko? Kamar yadda ya zo a cikin Suratul Anbiya ne kai ko suratu abin nan ne, Allah maɗaukakin sarki ya ce qalu iqtuluhu aw harriqu fansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku kashe Annabi Ibrahim ko ku ƙona shi, ku taimakawa, ku ƙwaci allolinku idan za ku yi. Suka haɗa wuta, suka rura ta, suka ɗauke shi, suka jefa shi. Kafin ya kai wuta ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin. Wutan da suka jefa Annabi Ibrahim, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, addu'an da yayi kenan. Allah ya ce nan take sai muka ce ma wutan, ya ke wuta, kuni bardan, ki zamanto mai sanyi, wa salaman, mai aminci, sanyin kuma mai aminci, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Ina fata an gane ko? Kun ga wutan Allah ne ya bata umurni ta zamanto mai sanyi, kar sanyi ya zamanto mai cutarwa. Idan da sanyin ya zamanto opposite irin na wutan ne, to da zai kashe Annabi Ibrahim. Sai ya ce amma sanyi wa salaman, wanda yake ɗauke da aminci, wanda sanyin ba zai cutar ba. To he wutan ta zamanto mai sanyi amma mara ƙuna, mara cutarwa ga Annabi Ibrahim. To shikenan, Annabi Ibrahim sai suka leƙa suka ga Annabi Ibrahim gashi a zaune a cikin wuta yana harkansa kamar ma ba wani abu ba. Ha! Sai suka yi ta kallon juna, wannan ba wuta bane aka hura, gata tana ci, amma ku duba Annabi Ibrahim kalau yake. Suka gan shi, sai suka kamo nasu wai za su gwada me ya samu wutan ne, me matsala. Sai suka kamo cikin nasu sai suka jefa, sai ya ƙone ƙurmus. Ina fata an gane ko? Su ba su san wutan Allah ya bata umurni ba ne. Ya yi ba ta umarni akan Annabi Ibrahim shi kaɗai ta yi rescue Annabi Ibrahim. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman. Da Allah ya yi haka ya yi shiru, to da duk wanda ya shige ta ba za ta ƙone shi ba. Amma sai Allah ce ala Ibrahim, sai ya yi restricting ɗinta akan wa? Annabi Ibrahim kawai. Su ba su gane ba, su ba su gane ce Annabi Ibrahim kawai ba ne. Sai suka kama nasu suka jefa. Shine Allah ya ce a kun gani ko, wa aradu bihi kaidan, sun so yi ma namu makirci su halaka namu, wa ja'alnahumul akhsarin, sai muka sanya su sune losers, sai suka yi asaran nasu, inji Allah. Sai suka yi asaran nasu, namu kuma ya tsira. Allah ya ce ya namu ya tsira? Fa an jahu Allahu minan nar, sai Allah ya tseratar da Annabi Ibrahim ɗin daga wutan ta dalilin kulna ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Umurni ya bata kawai, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi Allah duk abin da yake so yayi kawai umurni zai bayar, ki zamanto mai sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Kawai maza kawai wuta ta yi responding, Inna fi zalika, lallai a cikin wannan al'amarin a jefa mutum cikin wuta a ga bai ƙone ba, ai la ayatin, ya ishi aya, ayoyi ne, amma liqaumin yu'minun, ga masu imani ne kawai za su yadda cewa wannan iko ne na Allah. Amma kafiri zai ce wallahi ƙarya ne, sihiri ne, hada sihirun, rufa'ido aka mana, sihiri ne, sam ba gaskiya ba ne, ya za a yi mutum ya shiga wuta bai ƙone ba? Allah wannan sihiri ne, rufa'ido ne, ba haka ba ne, bai ma faru ba. Kafiri kenan wanda Allah bai nufe shi da imani ba. Wa qala, sai Allah ya ce, innama takhastum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Ku waɗanda kuka haɗa kai mabiyan gumaka, mabiyan addinin bauta ma gumaka, za ka ga suna soyayya a tsakaninsu, in ji Allah. Duk kafiri in ka same shi yana son ɗan uwan shi kafiri, suna taimakawa juna, suna haɗa kai da mabiya da masu jawo su zuwa ga hanyar ɓata ɗin. Za ka ga sun riƙi junansu, sun riƙi alloli, sun riƙi gumaka min dunillahi, koma bayan Allah, sun bar Allah, sun mai da su mawaddata bainikum, abin ƙaunansu, abin soyayyansu. Su ma suna son juna saboda aƙidar bauta gumaka ta haɗa su fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya. Thumma yawmal qiyamati, idan kuma suka mutu suka je lahira, yakfuru ba'dukum bi ba'din, shashin su zaka ga ba sa shiri da shashin su kuma, da mabiyan da wanda ake bi din, mabiya addinan wanda ba na musulunci ba, za ka ga sun tashi ba sa shiri da juna. A nan kansu a haɗe yake, amma a lahira kansu za su tashi a rarrabe. Yakfuru ba'dukum bi ba'din, shashin su suna kafircewa shashi. To da kun ce mu zo a haɗa kai a bauta ma waɗannan, za su cece mu, za su hana mu shigin wuta, shiga wuta. To ga wutan za a tura mu. Da ku kuka ziga mu, da muna son mu bi Muhammadu, kuka ce mana a'a, ba a ɓata ne. Da muna son mu musulunta, mu shiga musulunci, kuka ce mana a'a, za ku ɗauki nauyinmu, za ku taimaka mana, addinin musulunci halaka ne. Allah tsine muku albarka, Allah tsine muku da kuka hana mu bin addinin gaskiya, ku kuka kawo mu wannan halakar, mun kafurce muku. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, he ka ji shashin su yana tsine wa shashin albarka. Eh, Allah tsine muku, su wace kuma Allah tsine muku. Eh, mun tilasta ku ne ku bi mu? Ba kwaɗayi ba ne ya kawo ku da muka ce za mu yi sponsoring ɗinku ku yi karatu? To da muka ɗauki nauyin karatunku ya amfane ku yau lahira? Eh, mayaudara, maha'inta, tsinannu, ka su yi ta tsine wa juna, su yi ta kafurta juna, su yi ta la'antan juna, su yi ta zagin juna. Allah ya ce wa ma'awakumun naru, Allah ya ce ta ku je wuta dai, duk wannan ba zai hana ku shiga wuta ba. Don ka yi nadama yanzu a nan lahira, mai da kai duniya za a yi ka sake sallah? Ina wa malakum min nasirin. Allah ce wallahi ba mai kare ku daga shiga wuta, da ku ɗin da ogogin naku da suka ziga ku da gumakan naku, duk ku je wuta. Su gumakan za a mai da su garwashi na wuta, su daɗa ƙona su, suna narkewa a kansu. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah rufa mana asiri. Za mu tashi akan kissar Annabi Lut in Allah ya kai mu gobe ɗin insha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Bari mu koma ɓangaren tambayoyi. Ga takardu biyar a hannuna. Takarda ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya, amin. Don Allah malam, ina buƙatan a sa ni cikin addu'a game da buƙatuna da na sa a gaba. Allah ya tabbatar mun da su, Allahumma amin. Allah biya maka buƙatunka na alkhairi, ya tabbatar da su. Takarda ta biyu tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Allah ya ƙara kare malam da rayuwarku baki ɗaya, ya sa albarka a cikin rayuwarka, Allahumma amin. Kuma Allah ya karɓi ibadunmu, amin thumma amin. Malam, na kasance ina da asma kuma da inhaler nake rayuwa, saboda ko tafiya na mai ƙarfi sai ta tashi. Subhanallah. Shine aka ce mun wai bani da azumi saboda wai na'am?
Ok, wai yana shiga ta makogaron shi idan ya ja shi ɗin. A'a, mai inhaler azumin shi yana nan. Mun karanta shi cikin abubuwan da ba sa ɓata azumi, amma waɗansu suna ganin suna ɓatawa. Irin maganin ɗigawa a ido ko a kunne ko inhaler da yake rayuwar ɗan adam, rayuwar mai wannan asma ai ta ta'allaka ne da inhaler. Ta ta'allaka ne. Kuma inhaler na wani sa'i iska ne, gas na kawai, yana buɗe jijiyoyin numfashi ne kawai. Ba wai ruwa ba ne da yake gangara ana kwankwaɗan shi. Wani sa'i kaman powder za ka gan shi. Wani sa'i kuma iska ce, gas kawai, da mutum ya zuƙa sai ta buɗe masa jijiyoyin numfashi. Malamai sun ce ba ta da me, ba ta karya azumi, domin rayuwarsa ta ta'allaka da inhaler ɗin. Saboda haka babu wata matsala da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Don ka ji warin abu a maƙogoronka baya nuna cewa lallai azuminka ya karye. Ana yi wa mutum allura idan yana fever, a mai B complex, vitamin B complex, ka ji warin har maƙogoron shi. To ka gani? To jin warin abu a maƙogoro baya nuna cewa abun ya shiga ya gangara ba ne sam. Malamai sun kawo shi a cikin abubuwan da ba sa karya azumi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya baka lafiya kuma ya sa kafara ne bisa wannan jaraban da ya jarabe ka da ita. Takarda ta uku tana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani, amin. Malam, ina baran addu'a ni da iyalina, Allah ya yaye mana damuwa da muke ciki. Allahumma amin." Allah yaye. A riƙa addu'a idan aka yi sallah, idan aka zo a salloli, aka zo buɗe baki, aka zo suhur, wata ne na addu'a da Allah yake karɓan addu'an bayinsa. A riƙa sanya damuwarku a cikin sujada da wannan lokuta mai su albarka. Allah Ubangiji ya yaye ma dukkan al'umman musulmi. Babu wanda bai da tashi matsalar, ko ya rubuta ko bai rubuta ba, Allah ya yaye masa, ya sada shi da dukkan alkhairi. Takarda ta huɗu tana cewa, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, Allahumma amin. Malam, ni ne ina aikin gwamnati kuma albashi na ya fi 150,000, amma ina tsoron yin aure saboda ina ga kamar salary na ba zai iya ɗaukan nauyina ba da iyalina. Don Allah malam, ina neman shawara." Malam, ka yi aure. Allah ka yi aure. Wallahi akwai ɗaruruwa ko dubbai da ba sa samun wannan a wata, kuma suna da iyalai, wani ma yana da mata biyu da yara 20. Ka yi insha Allahu, insha Allah, Allah yana sa albarka. Ta'amul wahid yakfi ithnaini. Manzo Allah sallallahu alaihi ce abincin da mutum ɗaya ya saba yi, to yana isan mutum biyu idan suka haɗu masa, saboda albarka da alkhairin da yake ciki. To mala, idan misali da nawa kake gani in ka samu za ka yi auren? Salaryn 500, 500,000 ko miliyan 1? To mu ɗauka kana ɗaukan salaryn miliyan 2. Ka yi auren, Allah ya daɗa buɗa ma, sai ka sake yi kuma ta biyu, yara 10, kuma sai Allah ya jarraba kuma aka sallami mutum a aiki. Sai a sake su, a rabu da matan, ka ce sai ran da kuma ka samu? Ba a haka, ba a haka. A cikin albarkan auren sai ka ga Allah yana buɗa maka. Kuma akramaka Allah, ina tabbatar maka wallahi, wallahi yau za ka samu mai mata biyu da yake ƙasa da wannan albashin da yara biyar. Kai, ni ba na ganin magidancin da zai fito ya rantse ya ce zallan salaryn shi ne yake tafiyar da gidansa. Wallahi wani ikon Allah ne kawai, ikon Allah ne kawai. Kaga kana tafiyar da gidanka, kuma ga 'yan uwanka, kuma ga iyaye kana taimaka musu. Mutum sai ya yi mamaki ya ake yake tsallake har ana ci ana sha, har a yi wa iyali a iyaye alheri, har a taimaka ma 'yan uwa ma'ana na makaranta. Mutum baya sani. Wala tadri nafsun ma za taksibu gadan. Babu wanda ya san irin arzikinsa da zai samu gobe. Wani sai albarkacin iyalan ma da kai ɗin, in wani ya sani ya ce, "Malam, zo ka ɗau wannan ka kai ma iyalinka." Amma kai kaɗai a shago, Da ƙyar ka samu wani ya ma tuna kana da iyali ma, amma za ka ga albarkan iyalin nan, za a ce a taimaka ma wani, yana da iyali, yana da gida, yana da kaza, yana da kaza. Sai ka ga Allah yana kawo maka buɗi min haisu la tahtasib, ta inda baka zato. Allah yana so dai kawai ka kyautata zato a gare shi cewa zai iya maka. Ka riƙe Allah, ka daina saba masa. Insha Allahu. Shawara ta kenan. Shawara ta kenan. To, takarda ta ƙarshe da Turanci ne, Malam Yusuf za ku fassara in ta kama. Dear so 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 Tukur Adam Almanar, I am Salisu Ishaq, a 400 level physics student at Kaduna State University, Kasu. I am writing to request a brief chat with you, Prof, about your journey. Sir, I know you are in Islamic studies, but I will love to learn how you balance challenges and activity and ask success. Please, one, your story will inspire and motivate us. I will also want to do so. I want to do Islamic studies in future. Prof, will you open to share your experience? May Allah bless all Muslims. Umma Allahumma amin. Allah ya haɗa fuskokinmu kamar yadda ya haɗa mu a nan a cikin aljannan Firdausi, Allahumma amin. Ashe ka iya Hausa ma, da Hausan ka rubuta mun in huta da karya ka'idojin Turanci. Eh? Saman ya ce bismillah Rahman assalamu alaikum da Larabci ne, tsakiyan Turanci, ƙarshen kuma Hausa. Allah saka ma da alheri. To, ban san ka ba, ban san inda za mu haɗu ba. In kana nan ɗin ko kana rubuta thesis ne ko kuma abin nan dai, to za mu haɗu ɗin dai. Allah ƙara rayuwa albarka, Allah Ubangiji ya sa mu dace. A wannan shine ƙarshen abin da ya samu a yau. Allah Ubangiji ya datar da mu a cikin waɗannan kwanaki 10 da ake hasashen samun Lailatul Qadari. Allah ya waffaka mana, Allah ya ƙara mana himma da ƙwazo da kuzari. Allah biya ma kowa bukatunsu na alkhairi. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah mata albarka, Allah mata albarka, Allah tsare ta daga makiya na cikin gida da na waje. Duk wanda ya nufi 'yan ƙasan nan da sharri da makirci da kutungwila, musamman ma musulmi, Allah mai da shi a kansu, Allah mai da shi a kansu. Allah ya bar Najeriya a cikin yanayi na zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki. Masu zubar da jini al'umma, masu halaka dukiyoyi, Allah Ubangiji ya raba mu da sharrin su gaba ɗaya, ya sanya mu a cikin aminci. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.